Bismillahirrahmanirrahim. Juyawa ne ɗakin na yi kwanciya ta, kasa barci ne na tashi na fara sallar nafila har na ji shigowar Momi. Ta leko ta ga ina sallah, ita ma ɗakin ta ta wuce ta yi alwalar tare da gabatar da sallah. Bayan na idar na yi ta addu'o'i tare da neman tsari, shi ma na yi mishi addu'a. A nan na baza har haƙarƙari na sai barci. Washe gari na tashi da rigima ba za ni makaranta ba. Lallaba ni ta yi ta yi tare da min alƙawari kala-kala tare da cewa insha Allah idan mijinki ya warke za ku tafi honeymoon, dan Allah tashi ki tafi, idan kin dawo can zan kai ki, sai dare ki dawo kin ji. Gyaɗa mata kai ne tare da kallon abincin nan ma sai da ta yi ta lallaba ni ina fitowa na samu kowa yana fito. Shigowar Jamila da yara ta yasa ni ɗauke kaina tare da nufar motar da zai kai makaranta. To samun guri shine zaki kalle ni ki kawo da kai ga ki isasshiya. Shiga motar na yi kusan yar koran Nadira ce ba ta da kirki, idan ta shigo min komai idanuwan ta ya gani sai ta ɗauka. Sannan yaran ta ba su jin magana, ina jin yadda Nadira ke gaya musu magana. Ni ko sau 100 idan za su yi bana kallon su, har su bata bana taɓa cewa su bari. Wasu da idanuwa suke yi. Kuma abin kamar da gayya, idan suna min barna ba ta hana su magana sai sun gama min komai. Ta rariya tana cewa ai haka suke ko a gida. Wani zuwa da ta yi ta yi rashin dace, Amir ya shigo ya samu ƙaramin ɗanta ya ɗauki reza zai yaga min labule, shi kuma ya zo ɗaukar abincin yaya Alim. Aiko yaron ya sha bulala. Bata iya magana ba lokacin da yake zana yaron ta, sai bayan da ya bar wurin ne ta samu damar gaya min magana mara daɗi. Ni kuwa da na san na ba zamanta nake ba, na juya cikin jan aji tare da kallon ta a fusge na ce mata ina ce ba ni na karzo man ba. Daga nan ban kuma magana ba. Shine ta miƙe tare da sauke min jakar tsabarta, ko ta kanta ban ba, ta fice a gidan. Ban kuma shiga shi a nan ta ba sai ranar sunan Ummi da ta haihu. Suka yi ta jifa na da magana, ban kula ta ba har suka gama, sannan suka ƙyale ni tunda babu yadda za su yi da ni. Ina cikin aiki ya kira ni a waya. Miƙewa ne tare da kaɗa jikina na fita don ban ga amfanin na ce masa ya kira ni ba. Ina barin gurin suka kafa gulmana. Ƙarshe sai da wata mata a gurin ta ce masu ga ta dai yarinya karama amma tana da haƙuri da hankali. Natsuwa da kamalar ta ya nuna nagarta a fili, kawaici da rashin damuwa. Bayan ita halittar ta ce haka, babu wanda ya sai saka ta ko ya hana ta. Dukkan ku kun girme ta, amma ita ce ta yi aiki da shekarun ku. Bata damu da ku ba, amma ku ba haka ba ne, kun damu da ita. Ita mace ba a auro ta don komai ba sai don soyayya. Babu macen da mijinta ya auro ta don baya ƙaunar ta, za kuma ku samu soyayya. Da kuke cewa ita ba kowa ba, ita kuma ba arzikin kyau ba, amma tana muku rawar kai. Ba ku ga mijin da take aure ba ne? To shi duk duniya idan ba ita ba babu macen da take gaban shi sai ita. Idan da za a ɗauki fara kyakkyawa a bashi ba zai amsa ba, shi ita ce a tsarin shi. Don haka babu amfanin kyashi ko hassada. Duk suka ɗauke wuta don jikinsu ya yi mugun sanyi. Cire hijabi na yi tare da natsuwa kan aikin da zan yi. Kasa haƙuri Harira wacce ta zo suna. Ni ba na ji an ce mijin yar baka baya aiki ba. To na ga ruwa na zuba daga kanta ne, ko ta fara harka ne? Ya haƙuri na ya ƙare, ban taɓa jin a raina na yi faɗa da wani ba, amma yau na ji ba zan iya haƙuri ba da maganar ta. Ban fara ba tukun, so nake na goge, idan ya so sai na fara da ke, kin ga sai na yi da hujja. Idan kuma haka bai miki ba, za ki iya gaya wa mijinki ya zo ga matar yayanki da bai da kayan aiki, ya zo ko za mu gwada takalman da shi. Shiru suka yi cikin jin haushi ta yau kaina. Rike muciyar dama kek din na yi ina kallon ta na ce mata wallahi kika taba ni zaki san waye mijina, kuma na rantse miki da Allah ke da gidan nan sai dai ki shigo a sace, saboda na fi ki iko da gidan, dan gidan mijina ne kuma gidan uban mijina dan fara babban wa. Ko kina son na ƙara miki bayani? Kar ki manta duk abin da yake shiga da fita da sai da amincewar mijina, hatta kyautar da za a baku sai da sanin mijina. Don haka kowace shegiya ni war ku ce daidai da ƙugin kowa. Ina faɗar haka na wuce na bar sa a gurin, na sa yara suka kai min kek ɗin gida, na ƙarasa aikin a gidana. Ban gaya mishi ba, amma abin mamaki sai gashi da dare har yana nuna min ɓacin ran shi akan me zan yi irin wannan alfaharin. Kallon shi ne na wasu lokuta kafin na gaya mishi abin da ya gaya min. Ina gama gaya mishi na bar ɗakin. Tun daga ranar ya masa tas ya kuma jaddada masa ai ban yi ƙarya ba. Hajiya mun iso, in ji Malam Iliya. A hankali na sauke ajiyar zuciya sannan na ɗauki jakata an ce mishi na gode. Allah yi miki albarka Hajiya, idan ba zan takura ki ba dan Allah ki gaya wa Alhaji Hassan yaro na ba lafiya kuma ana buƙatar kuɗin magani, gashi wata bata yi nisa ba. Na hannuna mun kashe a abin da za mu ci. Ba damuwa baba, insha Allah zan mishi bayani. Na faɗa haka ina fita daga motar. Ina mamakin wannan al'amarin. A yanzu babu abin da Alim yake yi, amma kusan duk wani ɗawainiya da ake yi a gidan Amil ne. Shi baya shiga hurumin saboda Amil ne a kai.
To kuma shi lokacin da yake riƙe da komai yana masa ihsani, ko yanzu a haka ma yana masa. Ina shiga aji malamin masa yana shigowa, kallo na yi zan zauna, ya ce man zo ki fita, ka yi haƙuri. Cikin masifa zuƙa min bulala tare da kai hannun shi zai taɓa ni. Maza na ce mishi kar ka taɓa ni da aure na. Shiru class ɗin ya ɗauka, sannan na juya zan ɗauki jakata, na ji ya riƙo hannuna. A zafafa na ɗaga hannu zan mare shi. Na tasha ta ce, "Malam, matar aure ce fa, a gidan uban waye an riƙe ta? Shegiya mummuna baka, uban waye ya ɗaure miki gindi?" Cikin jin zafin riƙon da yayi na ture shi tare da ɗaukar jakata, ashe ya faɗi. Na ya ɗauki belt ɗin injin ya shiga zuba min ta ko ina a jikina. Ihun da nake ya janyo hankulan mutanen da suke wucewa suka shigo. Ya dake ni har sai da ya taɓa min bust ɗina, ga marin da ya yi ta min a fuska na. Haka kawai da kyar nake numfashi. Shigowar principal ya daka mishi tsawa, "Kana da hankali? Ka san waye uban mijinta? Lalle ka shirya barin makarantar nan kafin mahaifin mijinta ya iso cikin makarantar nan." Yana faɗar haka ya kira wasu malamai mata suka kai ni clinic na makarantar. Waya ta ciro a cikin jakata na gwada kiran layin shi, yana ɗauka. A sanye ƙoƙarin danna kukan nake, da ƙyar na iya cewa, "Yaya na, ka zo. Baby flower, me ke faruwa? Please ka zo." Wani irin zazzaɓi ne ya rufe ni tare da zafin da jikina yake yi. Na makale a jikin gadon don na ji nurse ɗin da malamai matan suna kallo na suna zagina akan wai mu sai a ɗaure mana gindi idan mun yi laifi, ƙarshe a ce matar aure ce. Kaina na cusa a cikin cinyoyina ina sauke ajiyar zuciya. A hankali na ɗago kaina da rarrafe na isa gare shi. Ina zuwa na zube a jikin shi, kuka nake tare da ƙara shigewa jikin shi saboda yadda nake jin zafin jikina. A hankali ya zara hijab ɗin makarantar ya taɓa wuyana. Haka bai mishi ba, sai da ya ɗaga rigar ya ji yadda fatar jikina ya fashe. Ɗago kaina yi tare da ruɗewa, "Waye miki haka?" Sake mai da kaina na yi ƙirjin shi ina sauke ajiyar zuciya. Cikin zafin rai ya juya keken tare da ɗaga ni ya miƙa min hijab ɗina. Ya nufi waje da ni, ya sami Amir yana cin uban malamin, yana tambayan shi me ya Sidra ta yi mishi. Da farko maganar banza ya, amma ganin yadda Amir ya juya sak ɗin shi ya sa ɗan jigaliyan shi kamar zai yi hauka. Kafin Alim ya fito da ni ina share kwalla. Ofis ɗin principal muka nufa. A nan ne Alim ya yi magana, sannan ya kuma tabbatar da Sidra ta gama makarantar, sannan ya ce, "Ɗaliban da ake biya musu kuɗin makarantar zan ci gaba da biya, ita ce dai sai dai ku yi haƙuri, don ina kwance a gadon asibiti ta kira ni. Ko tausayin maraici ba ku yi ba, kun zauna kuna dukar ta kamar jaka. Idan aka yi wa ‘yarku ko ƙanwarku za ku ji daɗin hakan? Tun da farko sai da na gaya maka Sidra matar aure ce, ni ne mijinta, kace ka iya. Don haka ta bar makarantar har abada, domin ba zai yiwu tana zuwa ana nuna ta ba." Haka yi matuƙar ɗaga shugaban makarantar hankali. Haƙuri ya yi ta badawa, amma saka ki. Shi ma malamin shugaban makarantar ya kore shi. Bayan tafiyar sai yake cewa, "Wallahi Malam Mu'awiya, ka zalunce ni. Yarinyar da ka zana mijinta yana ɗaukar nauyin wasu ɗalibai har su 10, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ƙarshe ya saka dokar idan yaro ya yi laifi a bashi wani aiki da zai ɗauki kwanaki na yi ko kuma a tura shi gida." Asibiti aka wuce da ni domin zazzaɓi mai zafi ne ya rufe na. Ƙarshe a ɗakin da yake aka kwantar da ni. Bayan na shige jikin shi ina kuka, murmushi Amir yayi yana faɗin, "Wannan shagwabar yayi yawa, yarinya sai ka ce kitse, ai sai ka haɗiye ta." Murmushi yayi tare da rungume ni. Tun farkon zaman mu ya san da zaran ina jin zazzaɓi shige mishi nake, don haka Amir yana fita ya kuma rungumo ni tare da ɓallar rigar shi ya sanya ni cikin jikin shi, sannan ya rufe ni da bargo. Dama mun saba jinyar mu haka. Da yake allurai aka min har da barci, ina shigewa jikin shi tuni barci ya gaba da ni. Kallon fuska na yi yana murmushi tare da mai da gashi na baya, ran shi yana kuma ɓaci idan ya shafa bayana. A hankali barci yayi gaba da shi. Lokacin da Momi ta kawo abincin ne ta same ni ina barci, a nan take tambayar shi ya haka, ya kuma gaya mata abin da ya faru. Ita ma faɗa ta yi har tana cewa aje a kawo malamin a rufe shi. Hakuri ya bata dan ya gaya mata abin da Adam ya yi. Ƙarfe 2 na farka, a hankali na sauka daga gadon ina kallon shi ya da kufa da aiki. Daura kaina na yi a bayan shi tare da zaga hannuna a cikin shi. "Baby, har yanzu akwai zazzaɓin ku?" "A'a, da sauƙi." "To ga abincin nan, wanke bakin ki ki zo maza ki ci." "Ci kawai zan sha." Ajiye aikin yayi ya juyo yana kallo na. Hannun shi ya kai ciki na yana dan matsawa tare da shafawa. Tura hannun shi ne tare da sauka a gadon na nufi ban ɗaki. Alwala na yi, sannan na zo na gabatar da sallar azahar. Ina idarwa na koma zan kwanta, ya miƙa min tea ɗin. A hankali nake sha ina kallon shi. Matsawa na tare da tura hannuna cikin nashi. Murmushi yayi sannan ya riƙo hannuna tare da sakawa cikin wandon shi. Kallon shi ne tare da zaro hannun, sannan na kau da kaina. Bai fasa neman tsokana ta ba, sai ma ƙara kai hannun kan jikin shi da yake ina kaucewa.
Ƙarshe da ya gaji da hakan kawai ya ce mun, "Rufe ƙofar ki zo nan." Yaya, bani da lafiya. "To shi kenan," ya faɗa a cikin ko in kula. Duk sai na ji babu daɗi. Rufe ƙofar na yi, na zo na zauna. Kallo na yi, sannan ya kai hannun shi ya shiga cire rigar jikina. Hannuna biyu ya riƙo tare da kaiwa kan jikin shi ya marairaita fuska. A raina ce ko ya bari a sallame shi ma ba zai yi ba, sai ya lalube ni. Ganin yadda nake cin magani ya san ya shi dariya, dan ba zai yi fushi ba. A yadda yake jin nan, banda cinyoyin shi da suke da matsala, babu abin da zai raba shi da matar shi. A hankali nake mishi tare da haɗawa da oral sex. Kafin ka ce mai sai da ya burkice min tare da toshe bakin shi da fulo. Ina cikin haka ya juya bakin mai mai ɗin shi. Da sauri na nufi ban ɗaki na wanke baki na, sannan na fito. Tura baki na ina saka kaya na, miƙa min hannu yayi, na je na zauna a jikin shi. "Baki buƙata ne?" "Bana so nan kowane lokaci mutane za su zo duba ka. Kaga babu amfanin wuce gona da iri. Allah ya baka lafiya," na faɗa tare da kwanciya a jikin shi. A sannu barci yayi gaba da ni. Sauka ya zauna a keken, sannan ya nufi ban ɗaki yayi wanka. Kafin ya fito ya ɗauki jallabiyar shi ya saka da wata boxers ɗin shi, sannan ya ɗaura kaina a cinyar shi. Duk bayan kowane dakika kallon fuskar ta yake, jin ƙaunar ta da soyayyar ta suke kuma samun kyakkyawar matsugunni. Lumshe idanuwan shi ya ware akan saƙon da yake shigo mishi akan kamfanoninsu na US. Shafa fuskar ta yi, sannan ya kuma danna index. Murmushi yayi, don haka ya raba kuɗin da aka turo tura account ɗin Momi da na Amir. Sannan ya kalli Little Fox ɗin shi, ya sumbaci kumatunta, sannan ya ce, "Insha Allah zan buɗe miki ke ma account ɗin." Ya kuma shafa fuskar ta. Shigowar Ummi da yara ne ya sanya shi dago kan shi. "Barkanku da zuwa. Ashik, Jalil, Asid, Jalal, Abdulsamad, sannun ku, ku zauna mana," ya faɗa tare da kallon su. "Ummi, na gaya miki an zane ta sosai fa," in ji Ashik ya faɗa a sanye. "Son, ashe abin da ya faru kenan?" "Eh, haka dan banza ya zane min mata, amma shi ma na saka an rufe shi, ba zai kuma aikata haka ba. Allah ya kyauta. Wallahi ban ji daɗin haka ba, Allah ya rufa asiri. Amma kar ka cire ta a makarantar." Shiru yayi, sannan ya ce mata, "Na nema mata extra moral za ta yi na shekara 1.5. Insha Allah akwai nasara. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." "Amin ya Allah." Daga nan suka shiga hira. Farkawa na yi na kalli Ummi. "Barka dai Ummi, ya aiki?" "Alhamdulillah. Ashe abin da ya faru kenan." "Eh wallahi, Allah ya kare ni gaba." "Amin ya Allah." Nan na shiga ban ɗaki na yi alwala, na fito na gabatar da sallar azahar. Ina idarwa na ɗauki flask na sako abinci muka fara ci. Ina gamawa na ɗauki jakar makaranta na kalli inda yake haɗa rai. Murmushi na yi tare da cewa, "Yaya, ka bar na je na canza kayana." "Me na ce miki?" Satar kallon Ummi na yi, tana fama da wayarta. Langwaba kai na yi kamar zan yi kuka. Ya ce min, "Kar ki yarda ki min kukan rashin kunya, sai ki tafi." Sosai abin ya bani dariya sosai, don haka haɗiyewa ne don kar ya ce ya fasa. Da Ummi za ta tafi muka tafi tare. Na bar shi yana ta fushi. Da na isa gida na tura mishi saƙon ban haƙuri. Murmushi ya sake bayan saƙon ya shigo mishi, yana gida kai tare da jin ranar da Sidra za ta shiga hannun shi. Wallahi zai ta gaya wa mutanen garin su. Lokacin da na dawo gida na samu wai za su tafi duba Nadira. Na so bin sa, amma da na tuna ban gaya mishi ba na share batun. Sai batun Malam Iliya, na tura mishi saƙon tare da roƙon ya taimaka don Allah. Masu wasa Nadira bata haihu ba sai ƙarfe 11 na dare, sannan ta sauka lafiya, inda ta samu yarta mai kyau da ita. Basu dawo ba sai washe gari da safe. Idan haka tun kafin ta iso ni da Ummi tare da Momi mun yi mata duk abin da za a buƙata na lafiyarta. Sannan na kuma shiga fat ɗinta na gyara mata ko ina, na saka turarukan wutar da na gani a show glass. Sannan na fito, ina gamawa suna shigowa. Ganin yadda ko ina ya fita ta tare da gamshin turaren Sidra, ta fahimci ita ce ta yi mata aikin gida, don haka ta yi ta cika tana batsewa. Da Amina ya shigo ta yi mishi korafin, fi sabilillahi duk faɗin gidan nan a ce sai facakala ta ce za ta shigo ta yi min gyaran gida, ina sauran suke da sai Sidra? Wa ya san me ta saka min? Ko kuma kana kallon ta yi ta wucewa gantsala gantsala. Ke ba na son jahilci, matan dan uwana ce, zan damu da ita, zan saba miki fa. Dalla ke min shiru, yarinyar da bata da lafiya ta shigo ta miki abin da kazantar ke hana ki shine har yake da bakin magana. Yarinyar da tunda nake zuwa fata ɗinsu ban taɓa ganin mai tsafta ta ba, shine bari ki gaya mata magana dan ba kara. Nan ya sulle ta tas, sannan ya bar ta cikin jin haushi. Ba na ta ita domin ba shiga nake ba, sai dai kwanan su biyu aka sallame yaya asalin. Yana dawowa kanin ya kawo mishi bebin ya yi mata huɗu ba aiko ya mata da Rabi'a. Ina kallon shi ya ce min, "Sunan Ummi yayi ko?" "I, amma ya kuke ganin mahaifiyar yarinyar za ta so?" Amsar yar yayi yana faɗin, ta yi duk abin da za ta yi. Ya fita da yar kallon yayi, sannan cikin kasalalliyar murya ya ce min, "Yaushe za ki ɗauka mana namu?" Ka ji ka da wani abu.
Na faɗa ina barin gurin. A hankali ya sauke idanuwan shi akan kujerar da na tashi na ɓata da jini. Ki tabbatar kin gyara jikinki da always, domin ko kin ɓata mana falo. Kallon bayana na yi shiru na yi don rabona da zuwan shi kusan shekara 1 kenan tun abin da ya faru a Saudi. Idan haka na gyara jikina sosai, sannan na fito cike da kunya nake goge kujerar. Ina gama na nufi ɗaki na na kwanta saboda ciwon da mara na yake min, musamman inda wannan mutumin ya buge ni. Juya kaina nake kamar zan yi yaya, har zuwa wani lokaci jinin yana zuba da gudu tare da jika ni. Haka na shiga ban ɗaki na yi wanka saboda na ɓata jikina. Na fito na gyara ɗakina, na saka room fresh, na kuma kwanciya. Jin shiru ban fito bai sa shi zuwa daga labulen da zai yi same ni kwance ina juye. Cikin tausayi ya zo ya taimaka min na kuma gyara jikina, sannan ya ce min ko za mu je asibiti ne? A'a, bari na sha magani. Kusan shi ya kawo min duk wani abun buƙata. Sannan na kwanta da ƙyar. Barci na yi saboda wahalar cikin. Kwana 3 ya ɗauke na fara sallah. Ina kwance Amir ya shigo mana da kayan da za mu saka na suna, ni da yaya Alim iri ɗaya, sai shi da ita iri ɗaya su ma haka. Bayan nan na kai ɗinki wasu kaya na kala huɗu na bawa Malam Iliya ya kai wa Natasha ta ba wa telanta. Cikin gidan muka nufa inda muka fara haɗa abubuwan da maza za su yi walima da safe. Masa da sinasir, sai farfesun bindin saniya, sai kuma take away na kek wanda ni ce na yi dan shi da kanshi ya bani aiki, sai kuma Latifa ya bata aikin donut. Ranar sunan da safe muka tashi da aikin, ba mu gama ba sai da ƙarfe 8, sannan na fito zuwa fat ɗina na yi wanka na shirya cikin kayan da na yi mana ni da yaya Alim. Shadda ce ruwan sararin samaniya, ni kuma nawa lace ne sakalar ta yaya Alim. Tunda na fito yake bi na da kallo. A hankali ya miƙe daga kujerar yana da dafa bango ya iso inda nake ɗaure da towel pink. Jan towel ɗin yayi na miƙe da sauri. Don Allah kar ka min haka, yau gidanmu cike yake da bakin fuska. Kin ci ko ni? Ƙirjin shi yayi tare da cillar da towel ɗin kamar zan yi kuka. Ce don Allah kar ka min haka, ni babu abin da zan miki, kawai dai yau ki shirya tarbana tunda na samu lafiya, me ya rage? Yana faɗar haka hannun shi yana saman cinya ta zuwa bayana. Ka dai san babu kyau ganin mutum a tuɓe, haba, amma ba yau aka fara ba, ko kin manta ne? Tura mishi baki na yi tare da ƙwace jikina ina mai neman kayana na saka tare da barin ɗakin ma, domin na san shi mayan abu ne, ni har tausayin kaina nake ji. Bayan na gama na nufi cikin gidan masu jego da ina shiga kawai gori da ƙananan magana ya hana ni zuwa gidanta. Lokacin da na shiga, kallo na Nazar ta yi cikin mamaki. Kallon kayan jikina ta yi ranta ɓace hun, wato komai dai sai an nuna min cewa ke ce a sama da ni. Kallon mutanen da suke falon na yi, sannan na sake mata murmushi irin wanda zai bata haushi. Kar ki damu da haka, ki ijiye ko zai miki amfani wata rana. Duk yadda ta so ta wulaƙanta ni, domin ko ina jin yadda suke faɗa min magana har da cewa ni ce juya. Ban kula su ba, yar na ɗauka na kawo ta fat ɗina muka ta ɗaukar hoto. Abin ya matuƙar burge yaya Alim, shi ma haka muka yi ta ɗaukar hoton da shi. Muna cikin haka ta zo da kanta ta ɗauki ‘yarta. Ashe mijinta ya ga zuwanta. Idan haihuwar banza ce ki yi magani, kar na kuma ganin hannunki akan yarinya ta, banza mara zuciya. Yar da na gama wahala da ita zaki juya kawai har ki mutu da bakin cikin haihuwa zaki mutu. Idan fitsari banza ne ka za ta yi mana wawiya ba koyiya, har abada ba za ki taɓa haihuwa ba, haka za ki tabbata. Juyawar da za ta yi sai akan idanuwan mijinta wanda idanuwan shi sun yi jajir. Takowa ya gabanta tare da sake murmushin da kai ce amsar yarinyar yayi cikin natsuwa, sannan ya tako gaban mu ya miƙa mana yarinyar. In dai har mallaki na ne to na bar miki Rabi'a har abada. Bura uba, wallahi baka isa ba, ba za ka raba ni da yar da na gama wahala akai ba, ka ce za ka ba wata wacce bata san ciwon kanta ba. Na rantse da Allah ba zan yarda ba. Tsinka mata mariye tare da saka hannun shi a bakin shi kafin ta ce mata kika fita kina ihu ko kuka, haka zai sanya kowa ya fahimci na ba da yarki. Idan kika rufa kanki asiri a gama suna lafiya ba tare da na ci uban ku bake da masu zuga ki. Jan hannunta yayi za su fita. Twins brother, zo ka bata yarta, kar ka manta halin da ka taso har zuwa yau. Kar ka shiga hurumin ɗa da mahaifi. Ba ta yarda ba ta yarta Sidira, kawai dai mun san haihuwa da arziki da talauci, rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Idan haka babu wani abu da zai ba wa bawan shi ba tare da ya zarabce shi ba. Allah ya baki haƙuri yarinya, kuma ba za ta kuma ɗaukar miki ba. Allah ya albarkaci rayuwarta, inji Alim. Kallon shi Amil yayi tare da cewa me yasa? Yarta ce kuma tana da ikon da yarta, don haka ku je mun gode. Daka mata tsawa Amil yayi. Ni kuma yaya Alim ya miƙe daga kujerar shi ya taho inda nake, kuka kamar raina zai fita, da ƙyar yake daga kafar shi. Ya taho har inda nake ya janyo ni jikin shi. Kin shirya karɓar al'amari na?
Sake shigewa jikin shi ne tare da riƙe hannun shi, sake rungume ne tare da matse na ƙirjin shi. Haka muka kasance ko wajen sunan na kasa fita. Ina kwance na cire dan kwalin kaina, na jiyo sallamar yan sunan. A hankali na ɗauki dan kwalin na rufe kaina na fito. Yau munafincin ya motsa kenan yasa ba a fito ba. To sai ki shirya, ana neman ki ɗaukar hoto. Murmushi na yi tare da cewa to ahalin gidan masu kwaɗayi, kun so a baku soyayya ne, a baku wanda aka ci aka rage. Cikin fushi Safiya ta yo kaina ita da Jamila. Ya fito daga cikin kicin riƙe da bowl na farfesun nama yana ce, ku je ku ce na ce ba za ta zo ba, idan kuma na ji labarin wani hauka kun dai san na shigowa gidan nan kenan. Magana kuka yi ta ba ku amsa sai ya zama laifi. Girgiza kai suka yi, don haka ya nuna musu hanyar fita. Da sauri suka fice daga cikin gidan. Zamewa na yi tare da fashewa da kuka. Ko a jikin shi ya ci gaba da shan farfesun shi a natse, ina kuka. Ki gode wa Allah da kina da baki kuma kina da ƙarfi, dan na san duk wacce ta yi miki zaki daka min yar banza. Shine kawai yanzu ba da ba ne, babu wanda zai taɓa lafiyar ki tunda ina nan da numfashi na. Haka ya ci gaba da sha, sannan ya juya tare da mai da bawal din. Ƙarfe 2 ya fita masallaci, bai dawo ba sai bayan sallar la'asar. Lokacin ina ban ɗaki ina wanka. A cikin gidan kuwa na sha zagi da jafa'i tare da shi, wai shine ya ɗaure min gindi nake abin da nake so. Ina dafa da bango ya shigo, kwalla na zubar min ga ruwan da yake sauka a kaina. A hankali ya sanya hannun shi a cikin tare da mai da ni ƙirjin shi ta baya. Ruwan yana jiƙa mu, kiss ɗin wuya na yayi zuwa bayana. A hankali ya kuma juyawa tare da ɗauka na ya jinginar da ni a jikin bangon ban ɗakin, sannan ya kai kanshi tsakiyar kirjina yana shafar ƙamshin sabulun wankan da na yi amfani da shi. Bai kuma ɗauke wuta ba sai da ya yi arba da best friend ɗin shi, wato na shanun nan ne ya gegece ta sake wannan ya tafi wannan ƙaramin hauka ya kusan min a ban ɗakin. Gaza tsayuwa ya yi sauke ni, sannan ya kuma ƙara ƙarfin ruwan tare da cuɗe ni har muka gama, sannan ya riƙo hannuna kafin ya koma ya rufe ƙofar ɗakin, ya dawo gadon tare da shiga cikin bargon, ya shiga lalubar ƙirjina zuwa ƙasa na. Ƙirjina sun ci kaniyarsa kamar ba gobe. A hankali ya kai ta tiyatar shi hall ɗinta tare da a hankali ya shiga shafa gurin har zuwa bakin ƙofar, ya shiga tura hannun shi. Jikinta ne ya ɗauki rawa tare da sake wani irin ƙara. A hankali yake saka hannun shi har ya samu ya shiga cikin. Sake tura ɗaya yayi yana turawa tare da murza ɗinta. Ta ma rasa inda za ta cusa rayuwarta. Zunzurucin yana kai mata har maji daɗinta. A hankali ya ɗaga kafafuwan ta ya zuba a shoulder ɗin shi kafin ya saita rocklings ɗinta ta shiga, ya shiga goga mata. Murmushi yana kallon yadda ta firgice. A hankali ya isa kunnenta ya sake mata addu'o'in kwanciya da iyali, sannan ya ɗago ya shiga ƙoƙarin shiga ƙofar gidan. Duk yadda so mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.